Ya ayyuhal ladina amanu, za mu tafsiri ko? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku ga barin ambatan Allah. Ambatan Allah a nan ana nufin shine yi wa Allah da'a da kuma yi wa Allah ibada. Kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su hana ku sallah, su hana ku zakka, su hana ku kaza, su hana ku kaza. Da abin da yake ambatan Allah ne, da abin da yake ibada ne ga Allah, to kada ku bari wato dukiyoyinku shigaltar da ku su hana ku wannan, ko kuma 'ya'yanku shigaltar da ku su hana ku wannan. An rawaito ga Abdullahi ibn Abbas yana cewa wanda ya kasance yana da dukiya da ta yi sai je aikin hajji bai je yayi ba, ko yana da dukiya da ta waje bai yi zakka bai fitar ba, to a lokacin da mutuwa ta zo masa zai roƙi a dawo da shi a ba shi dama, kuma yanzu mu karanta yanzu. Abin da aka da koro wannan asar ɗin saboda yake cewa an zikirillah, ambatan Allah shine ma'ana duk abin da Allah ya ambata. Shagal al'amuran dukiyarka isa ba kai baka da lokacin za ka je kai aikin hajji, akwai matsala. To da abin da yake da'a ce ga Allah kuma ibada ce ga Allah, to kada ka bari dukiya ta shigaltar da kai ka ƙi, kada kuma ka bari ‘ya'ya su shigaltar da kai ka ƙi. To lokacin da Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan cewa duk wanda yake da dama ya je aikin hajji bai je ba, ko yana da dukiya ya fitar da zakka bai je ba, to a san da ya zo mutuwa sai ya yi da na sani, ya roƙi cewa dan Allah a dawo da shi ya zo ya cike wancan gibin da bai yi ba. Lokacin da Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan, sai wani mutum ya ce, ya ibn Abbas, ya kai ɗan Abbas, ittaqillah, kai tsoron Allah. Fa inna Allah yas'alu raj'a, fa inna Allah yas'alu raj'a, fa innama yas'alu raj'ata al-kuffar. Ai kafirai ne in sun zo mutuwa za su roƙi cewa Allah ya dawo da su duniya dan su gyara, amma mumini baya haka. Da faqala sai Abdullah bin Abbas, Abdullah dan Abbas ya ce da shi, fa'atluwa alaikum zalika Qur'an, zan karanta muku alqur'ani ga abin da Allah ya ce. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'ti ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Yace shin Allah da mu'mini yake nufi ko da kafirai yake? Ya ce ku ciyar, ku yi kaza, ku yi kaza. Kuma farkon ayi mai ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum. Saboda haka da mu'mini yake. Saboda wanda yake musulmi ma idan bai yi abin da ya kamata ba, to a lokacin da aka zo ɗaukar ransa zai yi wannan da na sani. Allah ya kiyashe mu. Allah yake cewa wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wancananka, ma'ana wanda yake dukiyarsa da 'ya'yansa suka shigaltar da shi ga barin yi wa Allah biyayya da rashin bautar Allah, to fa ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne masu tabewa, su ne tababbu. Allah ya kiyashe mu. Wa anfiqu mimma razaqnakum. Allah ya ce ku ciyar daga abin da Allah ya azurta ku da shi. Ku ciyar daga mimma razaqnakum, daga abin da muka azurta ku, inji Allah. Ku ciyar daga abin da muka azurta ku don neman yardar Allah. Yace mimma, daga abin da, ma'ana ba duk aka ce ka bayar ba, daga abin da Allah ya ba ku. Wannan fadla ta Ubangiji kenan. Min qabl an ya'ti ahadakum al-maut, tun gabanin mutuwa ba ta zake wa ɗayan ku ba, sai ya ce, faya kulu, sai ya ce, faya kula, sai ya ce, laula akhar rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, ina ma zaka akhartani, ya Allah, ina ma zaka jirkinta mu zuwa wani lokaci wanda yake a kusa, wata in dama kawai so a bani in je na gyara. Laula akhartani, ina ma Allah zaka jirkinta mu zuwa wani ajali wanda yake a kusa, in ka jirkinta mu fa asaddaka, zan gaskata, zan yi aiki na masu gaskiya, zan gaskata, wa akun mina salihina, zan kuma kasance daga cikin bayan Allah managarta.
Kaga shine malamai suke cewa kullu mufridin yandamu inda al-ihtidha wa yas'alu tul al-muddati liyastadrika ma fata walakin hayhata. Dukkan wanda ya sakaci wajen biyayya ga Allah, to zai yi nadama lokacin da ajali ya zo masa. Zai roƙi ina ma za a ƙara masa lokaci domin ya riski abin da yake bai yi ba, amma ina aikin gama ya gama. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah baya jirkinta wata numfashi idan jaa ajaluha, idan ajalinta ya zo. Magana ya ce a akhartani, a jirkinta min idan ɗan wani lokaci, a ƙa'ida ta Ubangiji in ajali ya zo to ba a jirkinta wa mutum. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah masani ne da muke kuke aikatawa. A cikin wannan aya akwai kwadaitarwa akan mutum ya gaggawa wajen ayyuka na ƙwarai, ya dage wajen bautar Allah domin ajalinsa bai san inda yake ba. Allah gane da.